Mata haihuwar asibiti, rarrafan kafet girman cikin gida da aka fi sani da Indomie Generation, sun fara gabatar da takardun tubarsu da ɗaukan sabon shahada a ɗakin girki. Hakan na zuwa ne bayan gano yadda santsin santin abinci ke baiwa mata haɗin kai na mallakan miji. Kwamitin Fatawa ta amince da buƙatar mata na faɗaɗa ƙarfin mulkinsu a tsakiyar zuciyar maza a ƙasar. Matan sun nemi fatawan ne a lokacin da wasu mazan arewacin Najeriya suka shiga ƙwallon sashen kula da kyauta a birnin zuciyar tasu. Sai dai fatawar ta ce dole ne matan su zara zaren mutuncin kula bokaye da 'yan gaba da fatiha. A ƙoƙarinsu na tada komaɗa da zama shalelan gida, mata na ƙara faɗaɗa ƙawance da kayan mata a ƙasar, abinda kuma ya janyo ambaliyan masu ƙaryan kayan mata a ciki da wajen Najeriya. Sai dai kamfanin Manzil Alwafir ta fara kau da idon mata da maza daga ƙarya zuwa gaskiya a Najeriya. Ga dai sakamakon binciken sirri da jami'in na ɓoye ya gabatar a kan kamfanin. Manzil dai Larabci ne, kuma yana nufin gida a yarenmu na Hausa. Bari mu fara shiga gidan Alwafir da bayanin turarensu na Izza. Daga sunan ka san ba boka sai dai malamin ƙanshi na cikin kwalba mai tada sha'awa daga bacci ya kuma ƙara ƙaunan juna. Ga masu matsalar daɗewa su yi ƙarko cikin nishaɗi a lokacin raya babban sunna, ku nemi gangariyan haɗin yaji mai maganin yaji da kuma gyara babban yaro. Kuna iya tarwatsawa da tsiyayar da cutan sanyi da ke jikinku da wannan ɗan ƙwaran irin albarka. Nan kuma idanunmu na ganin jerin haɗin an toyo ruwan nishaɗi da tattalin doguwan farin cikin masoya. Haɗe-haɗen Manzil Alwafir sinadarai ne masu ƙarfin mai da tsohuwa yarinya. Sun iya, sun ƙware, sun kuma daɗe suna gyara maza da matan dangi. Wani abin sha'awa shine kuna iya tuntuɓan su su ba ku bayani kyauta da kuma 'yan kuɗin ku kalilan. Kayan Manzil Alwafir su ishe ku har gida domin ba ku daman buɗe sabon shafi. Manzil Alwafir, gidan gyaran alaƙar miji da mata a tsakar gida da falo har ma da can cikin ɗaki. Ni ma dai a nan na sami nawa, kuma ɗin ku gaggauta neman naku. Bari kuma yanzu na ƙara gyara alaƙata da shayi da kayan ƙwalama.